Hawa Sharif tare nake da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki. A wannan shirin na safiyar yau Juma'a ta babbar rana 23 ga watan Fabrairu shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanun labarai.
Da Hawa, Isra'ila ta ce ana wani sabon yunkurin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas, inda za a dakatar da faɗa na takaitaccen lokaci a zirin Gaza. Babban wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gabas ta Tsakiya ya bayyana wa kwamitin sulhun majalisar kaduwarsa da abin da ya kira da ba za a lamunta da shi ba bayan wata ziyara da ya kai a zirin Gaza a wannan mako. Kana sojojin Rasha sun kai hari cikin dare da jirage marasa matuka da makami mai linzami guda, a cewar ma'aikatar sojin Ukraine.
Kanun labaran kenan. A yau za mu fara buɗe taskar rahotannin namu ne daga jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta kori wasu ƙananan jakadunta da dama da ke wasu ƙasashe da ke Turai, Asiya da Afirka.
Akwai abin da ake cema canji na yanayi. Yana yawa yanzu ita wannan gwamnati da ke ci yanzu wani sabon salo ne, wani sabon aƙida ce take so ta ba diplomasiya.
A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da kashe ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan da ya addabi jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Niger da babban birnin tarayya Abuja, wato Badari Isyaku, tare da wasu manyan 'yan bindigan da ke tare da shi.
Shi wannan Budiyar Isiyam ya yi barna da shi, ya kashe mutane da dama, ya yi garkuwa da mutane da dama, ya karye tattalin arziki mutanen, musamman ma a karkara.
Za a biyo mu a cikin shirin domin ƙarin bayani. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya tare da Isa Lawal Ikara, amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Isra'ila ta ce ana wani sabon yunkuri na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas, inda za a dakatar da faɗan na takaitaccen lokaci a Gaza. Kana a saki mutane 100 ko fiye da haka da 'yan bindiga suke ci gaba da yin garkuwa da su. Wannan yunkurin ya haɗa da tura wakilai a yau Juma'a zuwa birnin Paris domin tattaunawa, a cewar kafafen yada labaran Isra'ila. Shugaban ma'aikatar leƙen asirin Isra'ila shine zai jagoranci rukunin. Tun da safiyar jiya Alhamis ne ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa wakilin Amurka a Gabas ta Tsakiya Brent McGurk cewa gwamnati za ta faɗaɗa ikon da aka baiwa masu tattaunawar mu kan waɗanda ake garkuwa da sun. Kalaman nasa na zuwa ne bayan Benny Gantz, wanda ya zauna tare da Gallant da Prime Minister Benjamin Netanyahu kan yaƙin Isra'ila, yana faɗa da yammacin shekaran jiya Laraba cewa akwai sabon yunkurin cimma shirin tsagaita wuta. Babban wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gabas ta Tsakiya ya bayyana wa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniyar kaduwarsa da abin da ya kira da ba za a lamunta da shi ba bayan wata ziyara da ya kai a zirin Gaza a wannan mako, yana mai cewa ana tsananin buƙatar taimakon jin kai. Ba zan iya misalta irin gaggawar da muke da buƙata wurin magance wannan lamari na tsagaita buɗe wuta bisa jin kai da kuma sako mutane da ake garkuwa da su. Tor Wennesland yana faɗa wa kwamitin a jiya Alhamis daga birnin Kudus. A ranar Talata kwamitin mai mambobi 15 ya gaza tabbatar da kudirin kira ga tsagaita buɗe wuta na jin kai cikin gaggawa saboda hawan kujerar naki da Amurka ta yi. Mambobi 13 sun goyi bayan daftarin shawarwari na Algeria, yayin da Birtaniya ta janye kanta. Wennesland ya ce aikin jin kai a Gaza na fuskantar kalubaloli da dama, yayin da adadin manyan motocin dakon kaya na ayyukan jin kai ya gaza 500 da aka yi tanadi a duk rana ta Allah. Sojojin Rasha sun kai hari cikin dare da jirage marasa matuka guda 100 da makami mai linzami guda ɗaya, a cewar ma'aikatar sojin Ukraine. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce dakarun tsaron sararin samaniyar ƙasar sun lalata jirage guda takwas yayin da suka gano su a sararin samaniyar yankunan Poltava, Dnipropetrovsk, Zaporozhye da kuma Kharkiv. Wani harin jirgin Rasha mara matuki da yammacin jiya Alhamis ya tada wuta a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa a gabar tekun Bahar Aswad, in ji gwamnan yankin Oleh Kiper yana faɗa a shafin Telegram. Kiper ya kara da cewa har yanzu ba iya tantance adadin mutane da suka jikata ba. Rasha ta fara kai wa Ukraine mamaya ne a ranar 24 ga watan Fabrairu shekarar 2022, kana yayin da ake shiga shekara ta biyu da mamayar. Shugabannin ƙungiyar ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin masana'antu ta G7 za su yi wani taro ta yanar gizo gobe Asabar domin tattaunawa akan taimakawa Ukraine.
An jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin jin yadda gwamnatin sojin ƙasar ta ce ta sallama wasu ƙananan jakadunta daga aiki da ke wasu ƙasashen Turai da na Asiya da ma wasu ƙasashen Afirka. Ga Sulaiman Mumuni Barma da cikakken rahoton.
Ƙananan jakadu, wato consul honoraire, kimanin 26 ne ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ba da sanarwar kora daga aiki, kamar yadda yake rubuce a wata takardar jerin sunayensu da ƙasashen da suke da ofishi a matsayin wakilan wannan ƙasa. Ba dai ƙarin haske game da dalilan ɗaukar wannan mataki da ba kasafai ake ganin irinsa a Nijar ba. Illa kawai sanarwar hukumomin ta yi tunatarwa game da kafuwar majalisar CNSP da naɗin firaminista shugaban gwamnati da kuma yarjejeniyar birnin Vienna ta watan Afrilun 1963 da ke fayyace ƙa'idodin da suka shata hulɗar ƙasashe da ta aikin ƙananan ofisoshin jakadanci. Na tuntuɓi wani masani kan harkokin hulɗar ƙasa da ƙasa, Mustapha Abdullahi, domin jin irin fasarar da za a iya yi wa irin wannan mataki a diflomasiyance.
Kasan harkar diplomasiya akwai abin da ake ce ma canji na yanayi. Yana yawa yanzu ita wannan gwamnati da ke ci yanzu wani sabon salo ne, wani sabon aƙida ce take so ta ba diplomasiyar ta. Shi yasa ta sauke waɗannan ƙananan jakadodi, watakila za ta naɗa wanda kuma suka yarda da su domin su kare hakkin ƙasar Nijar, domin su kare duka abin da yake taimakon Nijar.
Jerin sunayen waɗannan ƙananan jakadu na nunin alamar galibin su ba 'yan ƙasar Nijar ba ne. Dalili kenan na sake tambayar Mustapha Abdullahi, shin wa ya kamata ya wakilci wata ƙasa a matsayin ƙaramin jakada, wato consul honoraire?
In ka jance ƙananan jakada, mai yawanci dai kawai ɗan ƙasar Nijar ne da yake wata ƙasa inda Nijar ba ta da jakada, ko tana da jakada, watakila ƙasar tana da girma, ba zai iya kula da duka ƙasa ba, sai a ɗan samu wani ɗan ƙasar ne yake wata ƙasa, dama yana zama ko ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne ko wani shahararren mutum ne wanda aka sani, kawa aikin sa kai ne yake, yana da kariyar shi ba kawo wanda babban jakada yake da ko ambassador ko consul general. Yana da wani albashi amma ba salary ba ne, saboda gudunmuwar da yake badowa na kare 'yan ƙasar da ƙasar ta naɗa mashi wannan matsayi.
Waɗannan ƙananan jakadu da hukumomin mulkin sojan Nijar suka kora sun haɗa da jami'an da ke wakiltar ƙasar a wasu ƙasashe shida na Afirka, sai jami'ai 13 da ke wakilci a ƙasashen Turai, yayin da wasu ke wakilcin wannan ƙasa a ƙasashe bakwai na Asiya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, an gaida Suleiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Baba ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Manazarta sun ce kafin samun nasarar taron koli tsakanin Pyongyang da Tokyo, dole ne a magance batutuwa da suka shafi sace-sace da makaman nukuliya da makami mai linzami na Koriya ta Arewa. Ko da yake Pyongyang ta ƙi tattaunawa da Washington da Seoul, tana nuna amincewa da ba sabon ba ta shiga tattaunawa da Japan, wanda ke aiki kud da kud da Koriya ta Kudu a wani rukunin ƙasashe uku da Amurka. Kim Yo Jong, wata kasaitacciyar 'yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, ta ce Pyongyang a buɗe take domin inganta dangantakarta da Tokyo, kuma tana da hasashen yiwuwar taron koli da Prime Minister Japan Fumio Kishida, amma ta ce akwai taka tsantsan. Ta ci gaba a wata sanarwa da aka fitar ta hannun ma'aikatar labaran gwamnatin Koriya ta Arewa ta KCNA a ranar 15 ga watan Fabrairu cewa dole ne Japan ta ajiye batun satar da Pyongyang ke kallo an daidaita da shirye-shiryenta na nukuliya da makamai masu linzami waɗanda ba su da abin yi da gyaran alakar. A ƙarshe, a jiya Alhamis ne aka tuhumi wasu 'yan ƙasashen waje guda huɗu da laifin safarar makamai da ake zargin Iran ta kera a cikin wani jirgin ruwa da sojojin Amurka suka kama a tekun Arabia a watan jiya. Sojojin ruwa biyu na Navy SEALs sun mutu yayin aikin. Karan aikata laifi da aka buɗe a jiya Alhamis a kotun Amurka da ke gundumar Richmond ta yi zargin cewa waɗanda ake tuhuma guda huɗu.
Waɗanda dukkaninsu ke ɗauke da katunan shaidar zama ɗan ƙasa na ƙasar Pakistan, suna safaran wasu kayayyakin makami mai linzami da ake zargin Iran ta ƙera makaman da mayaƙan 'yan tawayen Huti suka yi amfani da su a hare-haren baya-bayan nan. Kwararren makamai masu linzami da sauran manyan makamai daga Iran zuwa dakarun 'yan tawayen Huti a Yaman yana barazana ga jama'a da kuma muradun Amurka da ƙawayenmu a yankin, in ji ƙaramar lauyan gwamnati Lisa Monaco a wani sako ga manema labarai.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai jihar Kaduna, Najeriya, inda gwamnatin jihar ta tabbatar da kashe ƙasar gumin dan fashin dajin nan wanda ya addabi jihohin na Kaduna, Katsina, Zamfara, Niger da babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja. Badari Isiyaku tare da wasu manyan 'yan bindigan da ke tare da shi, kamar da yadda za ku ji ƙarin bayani cikin wannan rahoton na Isa Lawal Ikara.
Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa Buɗe Ishiyakun da aka hallaka ƙasar gumin ɗan fashin daji ne da ya jagoranci manya-manyan harare a jihar Kaduna da ma wasu jihohi makwabta. In ji mukaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan.
Shi wannan Budiyar Isiyam ya yi barna da ya kashe mutane da dama, ya yi garkuwa da mutane da dama, ya karye tattalin arziki mutanen musamman ma a karkara. Don kuma kai la'akari da hare-hare, shi ya jagoranci harin da aka kai a wannan makarantar nan na koyar da abin da ya shafi gandun daji, ya yi garkuwa da ɗalibai 39. Shi ya je kuma wannan makarantar nan na da ake horar da ƙananan hafsoshin soja wato NDA, ya kashe manyan sojoji biyu, sannan kuma ya garkuwa da mutum ɗaya. Har waye kuma mai martaba Sarkin Bungudu da ke jihar Zamfara yana kan hanyar shi a kusan shekara 2 da suka wuce, shi ya yi garkuwa da mai martaba, sannan kuma ya kashe dogarin shi a ɗan sanda guda ɗaya. To sai ga shi Allah cikin hukuncin sa ya ba mu nasara daren Laraba zuwa wayewar gari jiya Alhamis, sai muka samu nasara akan shi wannan buderin. Akwai mayakan shi guda biyu wanda su ma suka kwanta hagu, da yawa daga cikin su kuma sun samu rauni.
Alhaji Ɗaya Bukerawa shine ya jagoranci al'ummomin yankunan garuruwan da ke yammacin Zariyan da suka yi koke akan yadda 'yan bindigan ke ta kai hare-hare a yankunan su. Kuma ya ce jin labarin kashe wannan kasurgumin ɗan fashin daji ya sa sun fara jin akwai yiwuwar su koma gona bana.
To farko dai ba abin za mu ce ma Allah ya zuwa wayewan garin yau sai godiya. Korafin da muka yi ya fara tasiri ya zuwa yau. Dan yau an kashe gagarumin mutumin da ke kashe al'umma, yake hana su noma, yake hana su kwana da ke gidansu, yake tasar da mutane, mutane suke barin ƙauyaku zuwa bariki. Ya zuwa yau gwamnati ta yi nasarar kashe shi. To mutanen yau wasu ma da yawa sun tashi da azumi ne sakamakon wannan nasara da aka yi da kashe wannan ɗan ta'addan. Ko muna ma sojoji addu'a na ƙara samun nasara, kuma ya kamata su ƙara samun ƙarfin gwiwa. Don haka akwai tunani in Allah ya da inda ba a nomawa ba, inda aka ci gaba da wannan ƙoƙarin, in Allah da bana za mu noma shi insha Allah.
Masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Ritaya ma na ganin dole ne a jinjina wa jami'an tsaron wannan ƙasa akan wannan nasara da suka yi. Sai dai kuma ya ce duk da wannan nasara bai kamata jami'an tsaron su yi bacci ba.
Hakika kashe wannan ƙasar gumin dan bindiga da jami'an tsaro suka yi abin alfahari ne kuma abin ayaba musu ne, duba da cewa ya daɗe yana cin karen shi babu baka. Yau cikin iko Allah wannan nasara da aka samu, in abin a doge ne a ci gaba da kai farmaki irin wannan, to ina gani za a karya lagon su, musamman aka ce shugaba irin wannan ya faɗi, zai zama karaya gwiwa ga 'yan baya waɗanda suke tare da shi, za su sa shakku kuma kila ma ta yi sanadiyan wasu su bar irin wannan abu. Amma ba lokaci ba ne da sojojinmu za su kwanta, kamata yayi su ƙara ƙaimi su kasance sun ci gaba da kai farmaki, tare da fatan Ubangiji Allah zai sa a ƙara karya lagon su ta yanda kamar yadda dama muke faɗa, Kaduna dai ita ce jiha wadda in ba a ɗau mataki yanda ya kamata ba, to za a yi ta dawowa nan ne da a mai da wurin nan sansani.
Wannan aikin jami'an tsaron da ya sanadin kashe wannan ƙasar gumin 'yan bindiga dai ba karewa ya ba. In ji kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, da ya ce yanzu ma aka fara shi.
Akwai ayyuka na musamman wanda ake yi a yanzu da muke wannan maganar, duk da cewa ba ma son mai dogon bayani akan abubuwan da ake, amma dai tabbas duk 'yan fashin daji wadda suke kashe mutane, suna garkuwa da mutane talakawa bayan Allah wadda ba ba su gani ba, su sani.
Da cewa rana 99 na ɓarawo ne, amma rana ɗaya na mai kayan ne.
Cikin watan Fabrairu nan dai 'yan bindiga sun kai hare-hare a wasu daga cikin yankunan ƙananan hukumomin Igabi, Giwa, Cikun, Ƙaura da Kajuru. Sai dai kuma wannan nasarar hallaka ƙasar gumin ɗan fashi Boɗere da sauran masu aiki tare da shi ka iya kawo ƙarshen hauhawar barazanar tsaron da ake samu a waɗannan yankuna baki ɗaya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duka da aka ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com da kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Manuniya.
Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, in ba a canza tsari ba, ba abun da zai gyaru, tun daga tsarin fito da 'yan takara da komai.
Gara mu koma mu abin da ya yi muna koma mu prime minister daga shugaban kasa.
Wasu 'yan majalisu kenan ke tabbatar da tuntuɓan turguɗe tsarin shugaban ƙasa mai cikakken ikon da suka ce idan aka kalli tsarin za a ga yana ɗingishi. Sai dai kuma manyan sarakuna da mafasa bakin al'amuran da kan kai komo sun yi wani tuntuɓe da ɗingushi.
Ba ke da soji ba, in dai za mu ci da wani mulki ba ku zama zauna lafiya ba.
Ba wai tsarin mulki ba ne matsala, shugabanci mai adalci shine yake sawa ƙasa ta ci gaba.
Game da tsabar tsananin tsadar rayuwar da aka tsinci kai a ciki a Najeriya kuwa, shugaban majalisar wakilai na Najeriya ne ya ce kwanan nan talakan Najeriya zai yi murmushi.
Mun zauna da shugaban kasa a baya, an tabbatar mana duka waɗannan kayayyakin abinci za a ga suna sauka, kuma cikin nan da 'yan satuttuka in Allah ya so za a ga wannan canjin.
Waɗannan fa so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ja cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke ƙoƙarin kwakulo mafitar da za ta kore wa dukkanin masu sauraron mu fushi. Shiri na 158 cikin jerin shirye Manuniyan da ke son ganin kowane ɗan ƙasa ya ci ya ƙoshi. Mai yiwuwa ƙoshin kuma, amma fa da irin facaka da dukiyar da ake wajen zaɓe a Najeriya ta sa tsohon ɗan majalisar wakilan tare Najeriya Malam Abakar Cika Adamu ya ce ya gano mafi akasarin 'yan siyasa a Najeriya ba su da wani kishi.
Ai duk wanda ya ce za a gyara Najeriya a wannan tsari ƙarya yake. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, in ba a canza tsari ba, ba abun da zai gyaru, tun daga tsarin fito da 'yan takara da komai.
Wani tsari ya kamata a yi?
Wani Allah ya san yadda zai iya fito da shi, amma ina ganin sai an samu somersault, a samu mutanen kirki, a fito da tsari sabuwa ta demokaradiyya wadda ta, amma a wannan demokaradiyya ba zai ta yi ba. Yanzu zan baka misali, yau ga gwamnan Kaduna, yau idan zai koma gwamna, alal misali a tsarin da muke da shi, ba zai kashe biliyan 5 ba? To nawa ne ya samu albashi? Aka samu kanka ba ta ina zai same su? Shi zan ke cewa masu zuwa neman mukamin siyasar nan ba dan Allah suke yi ba, dan in dan Allah ne ba za ka yi ba, saboda sai ka nemo haramun kasa a ciki. Shi yasa a 2019 an zaɓe ni, 2015 primaries ina zaune garin nan babu inda na je, na ci zaɓe bana waje, aka nemi ma na ce ni bana nan ina Nijar, don ni bana so na yi. Na ga 2019 in zan yi sai na haɗa da haramci ma, sai na ce bana yi, ba gidan wanda na je, bana so, bana so, don na san idan za ka yi ta tun farko sai ka fara sata.
Tun ma dai ganin irin koke-koke da tsarin shugaban kasa mai cikakken iko da ake ta faman yi a Najeriya ya sa wasu 'yan majalisar kasa guda 60 neman sabon sauyi ta hanyar haɗa kai da kowane.
Sashi. Kuma ɗan majalisa Abdulsamad Dasuki shi ke limancin 'yan majalisar da suka ce kawai komawa tsohon tsarin parliamentary shine zai taimaka don tsarin ya fi armashi.
Mu 60 yau mu ɗauki mataki, an yi karatu na farko na dokoki guda uku, kundin tsarin mulki garan bawul muka so mu mishi in Allah yarda a gaban nan tsari. Na wannan tsari, kamar yadda ka sani, shine tsarin da muka sama tun lokacin su Sardauna, ya muna aiki, amma tun da aka bar shi har yanzu mun kasa gane kanmu a matsayin mu 'yan Najeriya. Sai muka ce gara mu koma mu abin da ya yi muna, koma mu prime minister daga shugaban kasa, kuma wanda za a zaɓe su daga cikin majalisa har da ministocin su daga majalisa. Amma kamar yadda muka ce, gaskiya bisa ga tattauna da muke ta yi, mu duka tunanin mu cewa shekara ta 2031 ya kamata mu koma wannan tsarin da
Tuni dai dattawan ƙasa ma irin su mai martaba Sarkin Ningi Alhaji Yunusa Muhammad Dan Yaya suka rungumi wannan kiran da suka ce ai da ma tsarin mulki ne da Nigerian ta taɓa rayuwa a ƙarƙashi.
Sojoji da suka hawa da wannan mulki da sauran ɗan boko a presidential system sun shi da kyakkyawan niyya, to amma sun manta menene al'adar Najeriya. To ga shi nan ya fi ƙarfin mu, ya yi mana tsada, sa'an nan babu yanci a cikinsa ba. Da yanzu parliamentary mulki wallahi da ci gaban ban da ya baka.
Ta ina za a yi wannan gyara?
Jama'a za a nemi ai duk taron nan da ake yi parliamentary system ko ban riga ban san shi da ba zai zama mana wani wahala ba, sa'an nan bayi da tsada, har ma ana mu tsarin mun ce region ɗin guda shida kowanne a sa prime minister, mun ce bakin shugaban kasa in ana son ƙasar nan ta ci gaba. In ba za ku parliamentary system ɗin ai wani tsari, amma wannan presidential system lallai ba zai dace da ba in mun ɗauke ta in totality. America kuma abin da ya sa wannan mulki ya dace da su ba gurin kowa ba ne, mutane ne ƙwarin kira aka taro aka taro duniya aka zo Allah ya ɗaukaka ta, kuma ba ce da ka soji ba, in dai za mu ci gaba da wannan mulki ba ku za mu zauna lafiya ba.
Shi ma dai shehun malami Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya ce tsarin Prime Minister a matsayin jagora a ƙasa da sa 'yan siyasa su daina warkajama da kuɗi a wurin zaɓen da suke ɗauka, wannan kuma shine adashi.
A kawo tsarin parliament, wato majalisa, zai rage sayan ƙuri'u ko zai rage iyakan da'irar da ake zaɓe, domin wakilai wakilai ne za a zaɓa. Kaga ya rage da'ira din, ya rage ƙarfin amfani da kuɗi. Amma an baka Najeriya duka a ce ka nemi shugabancin ta, ai sai ka kashe miliyoyin kuɗi.
Yanzu an ga wasu 'yan majalisa har su 60 suna ta ƙoƙarin ganin an dawo tsarin parliamentary. Wasu na ganin ko an canza, in dai mutanen na nan 'yan ƙasar, abin na iya ci gaba. Me kake ganin fa'ida ko alfanu?
Canja zai kawo sauƙi ƙwarai da gaske, domin zababbin nan ma su ne ministoci, su ne ke kula da gwamnati, abin zai sauƙi bi iznillahi. Amma yanzu an zaɓi shugaban ƙasa ya ɗauko mutumin da ko tsaya mimbarin siyasa ba sai su kuma ke tafiyar da gwamnati. Kaga chief of staff ya ɗauko shi, ya ɗauko mutane da ya ba su makaman da ba amma mutane suka sani ba. To irin shi ke kawo wannan barna da muka gani.
Sai dai kuma malamin jami'a Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce ai ko na tsarin mulki za a yi amfani da shi a Najeriya babu wani abu da zai sauya, matuƙar dai shugabanni na nan akan aƙidar su ta rayuwa akan ganin kyashi.
Ba wai tsarin mulki ba ne matsala a gaskiyar magana. Shugabanci mai adalci, shugabanci wanda yake ya sa ci gaba a gaba, shugabanci wanda babu rashawa da cin hanci shine yake sawa ƙasa ta ci gaba, ba wai irin tsarin da ta ɗauka take amfani da shi ba ne. Saboda a kowane irin tsari in ka ɗauka an ciyar da ƙasashe gaba, a kowane irin tsari kuma ka ɗauka
Sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Majalisar Dattijan Najeriya ta ce ta kaddamar da wani kwamitin da zai nazari tare da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima.
an rushe ƙasashe, an talautar da su. Tabbas akwai irin tsarin mulkin da za a iya kalla a ce wataƙila ƙasa kaza za ta fi dacewa da shi saboda bambance-bambancen da take ciki.
Majalisar dai ta ɗibar wa kwamitin da wannan aikin.
To amma wasu ƙasashen ma wannan tsarin
Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Kwamitin da Sanata Barau ke jagoranta zai yi aiki ne wajen duba dokoki da ake ganin da akwai gyara a kansu domin sauya su da sabbi waɗanda za su daidai da zamani da kuma al'ummar cikinsa.
mulkin, alal misali na shugaban ƙasa da mai cikakken iko da ake gudu, shi kuma 'yan Amerika ɗin da suka ɗauka suke ganin saboda su sun je ƙasar da bambance-bambancen shi ya fi musu a'ala.
Sannan ya ba da dama ga dukkan mambobin majalisar ƙasar biyu su gabatar da sabbin dokokin da suke gani ya kamata a ƙara su cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar samar da 'yan sandan jihohi da dai sauransu.
Ƙarshen magana dai, shugabanci a Najeriya su nutsu su nemi hanyar maslahar fitar da ƙasar daga cikin ƙangin talauci da tattalin arziki, su kyala maganar kwalliyar siyasa.
Shi kuwa shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Dr.
Sanata Barau ya ce sun amince su kaddamar da kwamitin ne tun da wuri domin samun damar kammala aikinsu cikin gaggawa, a kai wa sauran masu ruwa da tsaki su duba, sannan a gabatar da shi
Abbas Tajuddin cewa ke talaka zai samu sassauci saboda kwanan nan kayan masarufi zai rage farashi.
Kullum muna samun labarai na irin
ga shugaban ƙasa domin ya sanya hannu.
It is important to note that the committee is not constituted to rewrite the 1999 Constitution,
wahalhalu da jama'a suke fuskanta, musamman akan abin da ya shafi abinci. Shi yasa za ka ga mafi
Yana da
but to review
yawan 'yan majalisa
muhimmanci mutane su
several
a wannan
fahimci cewa
amendments that can change the entire
karni muka fi ba da fifiko akan
ba wai an kafa wannan kwamiti ba ne
So be it.
siyan kayan
domin ya sake rubuta
But
abinci mu je mu raba ma al'umma.
kundin tsarin mulkin
we want to do
Kun ga dan taka rawar da muka yi
1999.
amend the Constitution
A'a, sai dai
ƙarshen shekara da wuce,
in line with
don mu gabatar da
inda muka sa
and the
sauye-sauyen da ake
gwamnati
aspiration
so a yi a cikinsa,
lallai ta tanadar da
of people of this country.
kuma mun sanya wa kanmu lokaci na
wani ɗan kuɗi ga kowane ɗan majalisa Na wakilai da na dattijai don ya je ya sai abin kayan abinci ya taimaka ma al'ummarsa a rage musu wannan
Domin kammala wannan aiki.
Bayan kammala jawabin nasa, Sanata Barau ya buɗe fagen jin shawarwari daga mambobin kwamitin, inda Sanata Sani Musa ya fara da bayar da shawarar da ke cewa kar a yi wa kundin tsarin mulkin ɗiba karan mahaukaciya, a bi shi daki-daki daga mafi mahimmanci zuwa na ƙasa.
raɗaɗi. Mun zauna da shugaban ƙasa a baya, mun zauna da minista da waɗanda suka dace don mu ji shin menene mafita ga ƙasa akan wannan tsadar rayuwa da ake samu, musamman abinci. An tabbatar mana cewa gwamnati tana sane kuma akwai matakai wanda za ta ɗauka na gaggawa wanda insha Allahu duka waɗannan kayayyakin abinci da suka yi tsada da yawa, insha Allahu za a ga suna sauka kuma cikin nan da 'yan satuttuka ko 'yan watanni kaɗan, in Allah ya so za a ga wannan canji.
A kowane lokaci idan aka yi gyara kundin tsarin mulki, za ka ga ana yi a cikin ƙurarren lokaci, an tara da yawa, an kai ma shugaban ƙasa ya ruɗe ma ya san wanne ne zai sa hannu, wanne ne ba zai sa hannu ba. To shine nake ba da shawarar cewa mu raba abun wanda muka san ya zama muhimmancin abu ne da zai kamata a yi yanzu, mu ɗauke shi mu yi yanzu, a kai jihohi saboda jihohin nan su duba su kuma su dawo da shi da wuri, a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin shirin Manuniya na wannan mako.
In bai sa hannu ba, sai a dawo da shi da wuri so da mu san me yasa bai sa hannu ba, mu gyara a sake mayarwa.
Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafar marafin iko cewa kwanakin da ake keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke, kullum kwanan duniya kamar dai numfashi.
Ka gane, zai gyara ƙasar nan, zai gyara mana tafiya a cikin tsare-tsaren da muke so mu gyara a cikin wannan kundi.
Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki dubu ɗaya da ɗari ɗaya da casa'in ne su yi sallamar sakin kujerun, kuma babu wanda zai ce wai sun cancanci
Kundin nan yana neman gyara sosai, kuma insha Allahu za a gyara.
Daga cikin matsalolin da aka fi fuskanta a kowane lokaci idan aka tashi gyaran kundin tsarin mulki a Najeriya shine jan kafa da ake yi wajen kammala aikin kafin a gabatar da shi ga shugaban ƙasa.
rarrashi. Kuma madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya muku, musamman ma dai Abdulwahab Muhammad na jihar Bauchi da kuma Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa, sai maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo mana da muryoyi kashi-kashi.
A wani lokaci kuma masana na ganin akan bar jaki a yi ta dukan taiki wajen gyaran kundin.
Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin
Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji gargaɗin da hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi akan cewa za a samu jinkirin saukar damuna a wasu sassan ƙasar, musamman
na Manuniya.
To madalla, masu sauraro, ga nasihar Juma'a.
jihohin yankin tsakiyar Arewa. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na hantsi. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
FC Porto ta ci Arsenal ɗaya mai ban haushi a wasan farko a zagaye na biyu a Champions League a jiya Portugal.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Duk da za ta shi wasan wanda Son Galeno ya ci ƙwallon.
Na kula da Abdulrahman Saleh daga unguwar West Africa ta jihar Douala, cibiyar kasuwancin jamhuriyar Kamaru.
Ɗaya karawar tsakanin Napoli da Barcelona tashi suka yi kunnen doki 1-1 a Italiya.
To yan uwa, bayan mun gabatar da sallama ta addinin musulunci zuwa gare ku, a faɗakar mu na wannan lokaci shine kamar haka dangane da ainihin wato tarbiyyar yara, ko mu ce tarbiyya a musulunci.
Robert Lewandowski ne fara cin ƙwallo, daga baya Victor Osimhen ya farke. Ranar 12 ga watan Maris Arsenal za ta karɓa bakuncin Porto a Emirates. A ranar cin Napoli za ta je gidan Barcelona Spaniya. Yau ne za a ci gaba da zagaye na biyu a gasar zakarun Turai mata Europa League da za a ta taburka takwas.
Abinda za mu gane, Allah subhanahu wata'ala ya ja hankulan baki ɗaya bayan ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Stein Rena da AC Milan, Freiburg da RC Lens, Tolu da Benfica da wanda Sporting Braga za ta je gidan Qarabag. Sauran wasannin da za a buga idan an jima: Roma da Feyenoord, Olympique Marseille da Shakhtar, Sparta Prague da Galatasaray da na Sporting da Young Boys.
Manzon Allah shine wannan da Allah ya aiko shi cikin ba'ummai.
A jiya Liverpool ta biyo Manchester City tazarar maki 4 a teburin Premier League.
Idan aka ce mutum ba'umme ne, wanda bai iya karatu ba ko bai iya rubutu ba.
Kungiyar Anfield ta caskara Luton Town da ci 4-1 a wasan mako na 26.
Rasulan minhum, Allah ya aiko wani manzo daga cikin su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yatlu alaihim ayatihi, ya zamo yana karanta ayoyinsa, shi Ubangiji wato yana karanta musu ayoyin Allah.
Bayern Munich ta ce Thomas Tuchel zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar bana bayan da saura shekara ɗaya kwantiragin sai kare. Tuchel ya ja ragamar ƙungiyar ta lashe Bundesliga a bara, amma bana tana ta biyu a teburin babbar gasar ta mola ta Jamus da tazarar maki 8 tsakanin ta da Bayer Leverkusen mai jan ragama.
Ya karantar da mu da za mu karantar da iyayenmu, za mu tarbiyyantar da yara, su ne ainihin wato a mu fara tusa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa hubbu ahli baitihi, da soyayya na iyalansa su ne ahlul bait, da kuma ainihin wato a qira'atul Qur'an.
Bayern Munich za ta karɓa kuncin Lazio a makon gobe a Champions League bayan da ta yi rashin nasara da mai ban haushi a Italiya makon jiya. Dan ƙwallon Atletico Madrid Antoine Griezmann zai jinya kamar yadda ƙungiyar ta sanar a jiya Laraba. Dan wasan Toga Faransa ya ji rauni a Champions League a wasan da Inter Milan ta ci ɗaya mai ban haushi a San Siro.
Wannan shine.
Wasu rahotanni daga Spaniya sun ce ba zai buga wasan da Atletico za ta je Almeria ba a La Liga.
Da wannan kuma muka zo ga gaba ta ƙarshe a shirin, wato labarai a taƙaice.
Wanda yake na biyu a ƙwallon tennis a duniya Carlos Alcaraz zai je likitoci su auna ƙoshin lafiyarsa bayan da ya ji rauni a Rio Open lokacin da yake wasa da Thiago Monteiro.
To Hawa, a taƙaice, Isra'ila ta ce ana wani sabon yunkuri na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas, inda za a dakatar da faɗa na takaitaccen lokaci a Gaza.
An duba lafiyarsa lokacin da ya ji rauni a gasar ta Brazil.
Kana a saki mutane 100 ko fiye da haka da 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da su.
Daga baya mai shekara 20 ɗan ƙasar Spaniya ya ji kafar ta yi masa nauyi haƙura da wasan.
Babban wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gabas ta Tsakiya ya bayyana wa kwamitin sulhun majalisar kaɗuwarsa da abin da ya kira da ba za a lamunta da shi ba bayan wata ziyara da ya kai a zirin Gaza a wannan mako.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Kana sojojin Rasha sun kai hari cikin dare da jirage marasa matuƙa
Masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin Badamasi Abdulkadir Baktar wanda.